KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Shi ma gwamna kowa na alfahari da shi na wanga canji da an ka samu na ingantaccen shugabanci da kuma riƙe amana da ake yi. Kashi 98 na wannan jami'a, darajar gwamna ya ƙaru gare su saboda wanga shugabanci da ya yi. A kan tsarin da gwamna yake, wanda mun tabbatar da tsari ne wanda yake amintacce, wanda ko bayan gwamnati ne zai nare. So mun ji daɗin haka, kuma muna mutanen Kebbi da sa'a da wannan shugaba.
Zuwa yanzu, Professor, za mu so mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da aka samu ci gaba zuwan ka wannan university da kuma zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu cikin shekara 2, banda canjin suna da aka samu na Gwarzo.
Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kun san jajirtacce ne, haziki ne, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai wanda ya san ya kamata kuma wanda bai manta baya. Ina alfahari da shi na cewa duk wanda shi tare da shiya, komi matsayi ne, komi talauci ne, yana tare da shiya, kuma bai jin kunya a ce shi na tare da shiya. Mutum ne wanda yake wanda za ka iya dogara gare shi, za ka iya ba da rayuwarka a kan shi, saboda mutum ne wanda bai manta abin da kai mai, komi ƙanƙanci ne. Yana tunawa in ya samu dama zai linka ma linkin ba linkin wannan abin da kai mai. Wanda yake dan siyasa mai wanga qualities ko mai wanga halaye, babu ɗan siyasan da ya kamata ka bi iri ne. Yanzu a wannan makaranta, ko da na zo akwai matsaloli da yawa na kuɗi. Kafin in taho ya ba da abubuwa da yawa wanda yake an ka iske matsaloli an shekaru da su ba. Makarantar koyon unguzoma da likitanci ta jami'a ta tsaya, babu kuɗi. Ya ba da miliyan 10 don a ci gaba da tallafa ma biyan albashinsu. Ya zo ya iske bashin albashi wanda aka biya na ƙarin shekara-shekara da kuma na promotion, shi ma ya biya na shekara 4. Ya zo ya iske security, saboda amfaninsu ga makaranta, ana ɗaukar su ana biyan su kuɗi da ba su taka kara suka kawo ba. Ya canza aka maishe su permanent staff, ana biyan su albashi yadda aka biyan kowa, wanda kowane wata yana ba da wajen miliyan 1.5 akan wannan. Yanzu ba da bayan haka, kuɗin tahiyar aikin yau da gobe wanda ya iske ana ba da miliyan 5, ya maishe shi miliyan 15 ga wata. Mutum ne wanda ya canza albashi, an ka daɗe minimum wage inda aka samu. Yanzu ya canza albashin wannan jami'a daga wajen ya ƙari da wajen kashi 1 bisa 3 na albashin da aka ansa, wanda in kana ansa kamar 100,000, yanzu kana ansa 150,000, in kana ansa 200,000, kana ansa 100,000. Wannan ƙarin albashi ya kai cewa ga shekara wajen biliyan 1 da dubu 400, wanda yake kaga ga jiha, tun da ba mu ɗaya an makaranta ba, ba ƙananan kuɗi ba ne. Ta gehen albashi kenan da sauran lalurorin jami'a, ya ba da kuɗi miliyan 119 na a yi bikin yaye 'yan makaranta, wanda ba a taɓa yi ba shekara 18, wanda yake ya basuwa Kuma yanzu haka muna cikin wannan shirye-shiryen na buki. Ba da bayan haka, ni ma kaina lokacin da ya bani wannan amana na shugabanci, ya ce min in je in tabbatar da na riƙa amana kuma na canza jami'a wadda za a yi alfahari da ita duka Najeriya, ba Kebbi ɗaya ba. Na cewa an samu canji ta kowane gehe na walwalan ma'aikata, ilimin da aka ba su zama mai inganci, malamai da kayan aiki duk ya zama an same su, sannan ya zama cewa duk inda an ka zo gwaji jami'o'i mu zama muna cikin sahun gaba. To ba shakka kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.